Masu kallo, barkanku da warhaka. Dangane da wasu sabbin takunkuman da ƙasar Amurka ke neman ɗora mata, ƙasar Sin ta buƙaci Amurka da ta martaba dokokin tattalin arzikin ƙasa da ƙasa. Bari mu duba batun ta shirinmu na yau. Kakakin ma'aikatar cinikayyar ƙasar Sin He Yadong ya ce ƙasarsa ta buƙaci Amurka da ta martaba dokokin tattalin arzikin kasuwanni masu 'yanci, yayin da a nata ɓangare ƙasar Sin ke adawa da takunkumai na nuna bambanci ga kamfanoninta. He Yadong, wanda ya bayyana hakan yayin taron manema labarai da ya gudana a kwanan baya lokacin da aka yi masa tambaya game da rahotannin da ke cewa gwamnatin shugaba Biden ta ƙasar Amurka na shirin ƙaddamar da sabbin takunkumai kan hajojin da ake shigarwa ƙasar da zai shafi kamfanonin Sin kimanin 200 masu samar da na'urorin latironi na semiconductor. Ya ce waɗannan matakai za su illata tsarin tattalin arziki da cinikayya. Daga nan sai jami'in ya jaddada cewa idan har ɓangaren Amurka ya dage wajen tsaurara waɗannan takunkumai, ya zama wajibi ita ma Sin ta aiwatar da matakai na tilas don kare halastattun haƙƙoƙi da moriyar kamfanoninta. To jama'a, da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau. A madadin Amina da ta sada ni da ku, ni Bello Wanka cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.